Bismillahirrahmanirrahim. Surukar zamani, babi na biyu. A gaggauce ya fito daga falon, kallo ɗaya za ka mai ka tabbatar da ranshi a ɓace yake. Ya shiga motar shi, mai gadi ya buɗe masa gate, ya zo fita ya tsaya inda mai gadi yake tsaye. Ya ce, "Baba, na baka umarnin kar ka ƙara barin kowa ya zo gidan nan ya shiga, duk wanda ya zo ka ce ni mai gidan Alhaji Ahmed na hana shiga, ko da kuwa mahaifiyarta ne." Baba mai gadi ya ce, "An gama mai gida." Sai sa kai ya fice yana da na sanin auren Zainab. Tun farkon auren su yau shekara 3 gidan bai taɓa yankewa da baƙi daga ɓangaren ta ba. In zai sai buhun shinkafa to bai yin sati, daga ita sai shi. Kullum tana kwashewa, in uwarta ta zo ta bata, in ya aje 'yan kuɗaɗe ta kwashe shi, daga ita sai shi a gida a ɗakin. Yanzu dole ya daina kai kuɗin cikin ɗaki shi da gidan shi. Yanzu ma fitowar da ya rashin ran shi ɓace, bai fi kwana 5 da siyo kayan abinci ba, amma ta ce masa komai babu, sai dai ya sha ruwan Lipton, ba ko madara balle siga, duk sun ƙare. Baccin yana siyo komai enough amma baya sati. Dole ya ƙara aure ko zai yi dace da wata macen ta gari. Yana fita bai fi minti 30 ba sai ga mama ta sauka akan mashin, ta taho da ƙarfinta za ta shiga gidan. Ya ta ji ƙofa a garƙame. Bugu ta fara yi ba ji ba gani. Baba mai gadi ya leƙo ta 'yar ƙaramar bulin ya ce, "Hajiya, Alhaji ya ce kar in ƙara bari ki shigo, ki yi haƙuri ki tafi." Ta ce, "Kan kutumar uba, ni za ka hana shiga kai awa mai gadin bakin gate, kai ɗin banza da wofi. Na san Ahmed ba zai ce haka ba, mai haƙuri ne shi, don haka buɗe min ko kuma aikin ka ya zo ƙarshe a gidan nan." Ya ce, "Ko me za ki ce ki ce, amma ba ki shigowa." Yana gama faɗa ya juya ya shige ɗakinsa ya bar ta tsaye. Bugun gate ɗin take kamar za ta ɓalla tana lailayo zagi. Zainab tunda ta ji an bugun gate ta san mahaifiyarta ne. Ta cika ta yi fam tana jin rashin mutunci da za ta yi ma Ahmed in ya dawo tunda ya wulaƙanta mata uwa. Mama ko ta kai wan hawa zaune bakin gate, mutane na wucewa suna kallon ta kamar almajira. Ta ga ba sarki sai Allah. Haka ta tashi ba ta hau mashin ta tafi. Ta tsine ma Ahmed. Duk da haka ba gida ta nufa ba, sai da ta yi biye-biye sai wajen azahar ta je gida. Tana zuwa ta yi alwala ta shiga ɗaki ta shimfiɗa dadduma ta zauna ta mimmiƙe ƙafa wai za ta yi sallah. Tabɗi, lallai maman nan duk gantalin da ta sha tun safe da ƙafafunta, amma an zo bautan Ubangiji ta zauna ta miƙe ƙafa rashe-rashe wai za ta yi sallah. Allah ya kyauta. Amin summa amin. Zan ja hankalin mutane a ɗan wannan gurin. Da yawan ku kuna tunanin cewa wannan uwa ce, tabbas wannan uwa ce, mahaifiyarsu ce da gaske kuma ya faru da gaske. Yanzu zamanin da muke akwai iyayen da da yawa son duniya da kwaɗayin abin duniya ya musu yawa, burinsu kawai 'ya'yansu in sun yi aure masu hannu da shuni su rinƙa bibiyar gidajensu suna ganin mai yake kawo musu su yaga rabonsu. In ba su je da kansu ba kuwa za su tura ƙannensu. Wasu iyayen har sata suke sa 'ya'yansu. Allah dai ya sa mu dace, amin. Yadda ta mimmiƙe ƙafa ya sa ‘yarta Nafisa ta dube ta ce, "Mama, me haka kuma?" Ta ce, "Ke dai bari Nafisa, ciwon ƙafa." Cike da mamaki ta ce, "Mama, tun 6 na safe fa kika bar gidan nan da ƙafar ki kina ta yawo a gari, sai yanzu ki dawo ki mimmiƙe ƙafa ki ce za ki yi bautan Ubangiji. Ke dalla yi min shiru, 'yar izalan banza kawai, kun fiye wa'azi. Kabarinki daban nawa daban, in aljanna Malam Garba ne sai ku hana ni shiga." Nafisa kawai ta ce. Wurwur ta dungura sallah ta koma ta shingiɗa tana hamma. "Gafarar ku dai masu gida, Saratu na nan kuwa?" cewar wata dattijuwa da ba za ta wuce shekarar mama ba. Mama daga ta ce, "Mama Gaje, ga ni yanzu na shigo na yi sallah." Wacce aka kira da Mama Gaje ta ce, "Ke kin ma yi sallan Saratu? Ni ina ne, ai ni ban ma yi ba. Sam ma bana cikin natsuwata. Wannan shegen yaron Auwalu ya koro min Hafsatu gida wai tana masa satan hatsi tana kawo min. Ina saida." Mama ta miƙe zumbur ta ce, "Menene Maman Gaje ni nake ji haka? Auwalun nan da kike ganin shi dama tun ba yau ba na ce ki tashi tsaye ban kan shi, idon shi a buɗe yake sam bai ganin girman manya. Shi yasa da kika ganni nan ban yarda 'yata ta wulaƙanta a gidan miji ba. Daga nan har Nijar nake tafiya neman masu magani, ina nema musu maganin mallaka. Ba ki ga yadda mazajen suke girmama ni ba, kamar za su maida ni cikinsu." Mama Gaje ta ce, "Ki dai bari Saratu, ke dai surukai na ƙwarai kika samu, kuma ke kina samu daga wajen 'ya'yanki da surukanki. Ni fa ko Gaje mai faci take aura. Hafsatu kuwa ita ce ta auri mai gwaɓi-gwaɓi malamin makarantar boko, to gashi ya koro ta yana siyan hatsi wata amma ba ta kai masa.
Mama ta ce, "Cabɗi, ke kika zauna kina kallon ruwa kwaɗo har zai yi miki ƙafa. Kin ganni nan yau tun 6 na fita, gidan Umaima na fara zuwa, 10,000 haka ta dunƙulo min su. Daga nan na tafi gidan Fatima, mijinta duk da yana da mako bai ba su na cefane saboda baƙin ciki kar ta sai fili gwamma ya yo cefane da kanshi. Amma duk da haka in na yi ido biyu da shi yana bani na goro. Yanzu haka kuɗin da ya ban sun kai 8,000, na sa 1,000 da 'yan canji. Na samu 1,000 da 'yan canji wajen Fatima don kuɗin break ɗin su Walida da take hana su ta tara. Daga nan ina fita na tafi gidan Zainab, amma mai gadin tsohon banza kawai ya hana ni shiga, wai Ahmadu ya ce kar a bar kowa ya shiga. Da na haɗo kusan 30,000 a ɗan fitan nan da na yi, kuma shi ma Ahmadu zan daidaita masa zama, wallahi sai mun tsane mun tatse shi kamar nonon sa." Maman Gaje ta ce, "Ai ke Saratu ke kika yi farar haihuwa wallahi, hakan ki ta saƙa ki ta yanke wallahi, kakanki ta yanke saƙa wallahi, da ma ni in ji matar da ma ni ce in ji matar Mani." Mama ta yi dariya ta ce, "Ke ma Mama Gaje ke ce ba ki so ba. Gobe in Allah ya kai mu Birnin Gwari zan nufa wajen wani malami, ki shirya mu je kawai." Mama Gaje ta ce, "Saratu, ni da ke bambanci ina ta cikewa ni kuɗin zuwa gun malamai sai kin dawo inda kara ai Gaje 'yarki ce, ki haɗa ki nema musu taimakon." Haka dai mama ta rinƙa zuga Mama Gaje har ta yadda za ta bi ta gun boka. Nafisa da ke gefe ta wani ja dogon tsaki kamar harcenta zai tsinke ta ce, "Zan ga uban da ya isa ya rinƙa bibiyar min gidan aure wallahi." Banza da ita mama tai suka ci gaba da hirarsu da Mama Gaje. Mijin Zainab wato Ahmed yana tashi daga ofis ya nufi kasuwa, ya je gun 'yan dankali Hausa ya siyo buhu guda, ya siyo buhun garin ƙuli, ya siyo buhun gero da na suga, ya siyo buhun masara da rabin buhun kuka da buhun garin rogo, ya sa motar kwasan kaya aka loda a ciki. Ya shiga motar shi yana gaba suna bin shi a baya har suka isa gidan shi. A harabar gidan ya yi fakin ya fito ya umarce su da su sauke kayan. Bayan sun sauke ya sallame su suka wuce, sai sa 'yan aikin gidan ya su kwashe kayan su shiga da su ciki. Ya yi gaba da sallama ya shiga falon kaca-kaca kamar kullum. Ita ma yadda ya bar ta haka ya iske ta, da alama ko wanka ba ta yi ba. Kallo ɗaya mata ya kau da kai zai wuce. Miƙewa ta yi ta sha gabansa ta ce, "Wani tsami." Take wani tsami ya daki hancinsa, da sauri ya ture ta gefe. Daidai lokacin mai guga ya shigo da buhun dankali. Da kallo ta bi shi har zai shige sto don ya aje. Cikin tsawa ta ce, "Kai, ina za ka shigar min da abincin dabbobin nan? Fita da su." Ba mai gadi ba hatta Ahmad da ya gaba sai da ya saurin juyowa jin furcinta. Ta ci gaba da faɗin, "Maza ka fitar min da abincin akuyoyin nan a nan. Ni dabba ce da za a siyo min dankali a je a kai ma dabbobi?" Ahmadu murmushi ya ce, "Isa, mai da su waje." Bai yi ta kanta ba. Ya buɗe ɗakin shi ya shige ya sa wanka ya shiga. A zuciyar shi na masa zafi can ya yi murmushi. Bayan ya fito ya shirya sai ƙamshi yake, ya ɗauki ɗin motar shi da wayar shi ya fito, ba kowa a falon. Fita ya harabar gidan ya ƙarasa inda mai gadi yake da shi da Isa mai guga, ya ce, "Isa, ka je ka nemo min moto in kwashe kayan nan in kai ma dabbobi kamar yadda Zainab ta buƙata." To fa mai murmushin Ahmed ke nufi, kuma su waye dabbobin da zai kai mawa? Mu je zuwa. Nafisa ɗagowa ta yi cike da mamaki da duk ta san mama za ta iya fiye da hakan. Kaɗan daga cikin ƙananan halinta ta buɗe baki ta ce, "Haba mama, wanda ya ce yana son ka masoyinka ne ba maƙiyinka ba." Hannunta har rawa yake ta wani buɗe bakin Nafisa hakan ya sa ta yi shiru. Ta wani buge bakin Nafisa hakan ya sa ta yi shiru. Yatsunta ta ware kafin ta sauke mata a fuska alamar daƙuwa. Tsuru-tsuru Nafisa ta yi da idanunta da ta ji kamar ƙasa ta buɗe ta shige saboda tsananin abin kunyar da mamanta ta ja mata. Shi ko saurayin kanshi ɗaurewa ya yi da mamakin wannan dattijuwar take kyararsa. Ya san dai duk da talaucin shi gidansu ya fi wannan kangon gidan nata kyan gani da kyan duba. Gida kamar bola, tunda ta matso take tashi wani wari take kamar mai kiwon kajin Turawa. Daurewa kawai yake yana zaune a gabanta. Mama juyowa ta yi kansa a hasale, magananta ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya lula. Ta ce, "Kai faƙiri, kai maza ka bar nan tun kafin na yanke ma rigar rashin mutunci. In ci uwarka mutsi, in ci uwarka wutsiya mutsiya kai tsiya, wa zai nema ka, wa zai miƙa ma wani kenan? Nima da ka gani sai dai mu taimaka maka. Ni da kake gani na ɗin nan ma a sai dai mu taimaka maka daga ganinka har mutu.
Har ka mutu ba za ka yi arziki ba, alamar ƙarfi ai yana ga mai ƙiba. Don haka inuwarka ban son gani kafin in rufe. Bata rufe baki ba ya miƙe ba tare da ya ce ƙala ba ko kallon Nafisa bai yi ba, ya raɓa ya wuce ta gefen mama. Dogon tsaki ta za ta bi gefen rigar shi da harara, baiwar Allah ko. Nafisa da ido ta bi shi har ya fice daga gwargwadon lungun tasu. Mama tsaki ta ja kamar harshen ta zai tsinke ta ce, to munafuka, tashi ki ɓace min daga gani, kar ki yarda ki shiga min ɗaka da kayan da kika raɓi wancan fa. Irin tsiya ki tsirara ki sa su a igiya, na ga alamar ruwan sama zai zo ya buge su ko dauɗan talaucin nan zai fice. Nafisa bata iya cewa komai ba, ta miƙe za ta raɓa ta gefen ta shige gida don ta gama tsinkewa da al'amarin mahaifiyarta. Da wani sauri maman ta wani ja da baya ta manne da bango kamar wata ƙadangare tana zazzare ta ce, shegiya munafuka banza, so kike ki raɓe ni in kwashe tsiya. Bata ce komai ba ta shiga gida ranta duk a dagule. Mama bin bayan ta yi sai mitan zancen take. Famfon ruwa ta yi kamfato ruwa ta yi a randa ta ɗauko tsintsiya da omo ta dawo ƙofar gidan ta wanke dankalin da suka zauna har ƙasa don ya da ya zauna duk ta wanke gun ta sa tas kafin ta shige gida. A tsakiyar gida ta iska Nafisa zaune ta rafka tagumi, hawaye na dirara daga idanunta. Tsaki ta ta wuce ɗakinta tana ta masifa. Ɗaukar 'yar wayarta ta yi da Umaima ta saya mata ta danna kiran lambar Zainab. Bugu ɗaya ta ɗaga ba sallama komai ta ce, mama na ɗazu kika zo, Ahmad ya hana ki shigowa, ban tabbatar ma mutuncinsa rashin mutuncinsa ba sai yau. Mama ta ja tsaki ta ce, ki daina tuna min Zainabu da wannan tsinannen mijin naki mara mutunci. Zainab ta ja ƙofa ta ce, mama, baki san iskancin da ya zo min da shi ba ɗazu. A ce kamar ni a wannan babban gidan da babban motar ga babban falo, amma ya ɗauko dankali ya kawo min da su masara. Take yanke na gurza masa rashin mutunci, na ce ya kai ma dabbobi don ni ba akuya ba ce. Tun ɗazu ya fita da su har yanzu bai dawo ba. Na san babu inda zai je ya kai su sai gidan munafukar uwar nan tasa mai murya sumi-sumi. Mama ta wani katse ta cikin tsawa da bata taɓa mata ba ta ce, dan ubanki ai ni ce babbar dabbar akuyar da ya kawo mawa. Waro manyan idanuwan Zainab ta yi tare da lalewa a katuwar ashar ta watsa ta ce, lalle Ahmed ka ɗebo ruwan dafa kanka, ni za ka raina ma uwa ita ce akuya kenan. Mama ta katse da faɗin, wallahi Zainab in har ke 'yar halacce ni Jummai na haife ki, ki tabbatar a wannan daren kin karta ma Ahmed rashin mutunci, in ya so ya sako ki ni kasuwa ta ne za ta ƙara buɗewa, duk cikin 'ya'yana kin fi su ƙashin arziki. Zainab ta ce, saki kuwa ai ya zama dole mama, yau zan masa ruwan bala'in da ba. Ahmed da ke tsaye tun ɗazun a kanta saboda zuciyarta tana ci da ruwan fitina bata ko lura da shi ba ya katse ta cikin tsawa, idanun shi har sun canza launi sun yi ja, ya ce, Zainab, in kin isa in sake ki Allah ya tsine min albarka, ki duk abin da zaki, kuma ɓacin mahaifiyata da kika yi akwai lokacin mai da martani. Umma, ni wallahi na gaji da zuwa makarantar nan, ba na son zuwa, a ce kullum boko da sassafe kin tashe ni, wallahi Umma ban son boko sam, a je tun safe sai 2 za a dawo. Umma, da ka dawo sai kuma idan ka dawo kuma sai zuwa Islamiyya shi ma kullum. Wata yarinya 'yar kimanin shekara 18 ke magana, wankan tarwaɗa ce mai matsakaicin tsayi, bata da ƙiba amma tana da shape mai kyau daidai jikinta, kanta na da yalwar gashi inda aka yi mata kitson kalaba ƙanana, sai tura baki take kanta kwantar 'yar dattijuwan da ba za ta wuce shekara 40 ba. Ta wani galla mata harara ta ce, to Nana, in ba za ki boko ba me kike son ki yi? Wai ke kullum akan zuwa boko sai kin rinƙa ɓata ranki ne? Nana, to in ba ki son boko in miki aure kenan, to wa zai taimaka mana wajen aurar da ke? Dangin ubanki duk sun guje mu saboda talakawa ne mu, ba mu da komai sai gidan nan, ko shi za mu sayar in miki aure. Ƙara turo baki ta ce, Umma sam ba haka nake nufi ba, aure ni ko auren ban isa ba wallahi. Ƙarama da ni ko 18 yaushe na cika, ni dai ban son makaranta saboda farin cikin ki kawai Umma nake zuwa. Murmushi matan ta ce, to Nana ta, in kina son farin ciki na ki daina ɓata rai akan karatu, yanzu a zamanin nan da masu ilimi ake damawa gaba da baya, ƙila ko wanke-wanke da shara za a ɗauke ka sai kana da ilimi, kuma ki sani ilimi ya fi muhimmanci a cikin al'umma ba kuɗi ba, musamman ilimin mata. Kin gani nan Nana, da na yi karatun boko da baki ganni a haka muna cikin ƙuncin rayuwa da ba za mu ƙulla daddawa da barkono da kuka ba muna saidawa. Murmushi budurwar ta yi ta ce, to Umma, bari in tashi in yi wanka in shirya. Bata jira mai Mahaifiyarta za ta ƙara faɗa ba ta dira akan gadon nasu mai rumfa, ta ɗau hijabi ta saka ta fice da gudu. Kafin ta shiga bayi Nasir ta yi addu'a ta faɗa da ido. Umma ta bi ta tana murmushi. Ta bata jima ba ta fito tarar Umman har ta zuba mata koko a kofi da ƙosai. Zama dai ta fara sha, ta ce Umma cike da shagwaɓa. Umma ta ce lafiya kuma? Ta yi murmushi ta ce Umma, gobe kin mana shayi kin ji please, na gaji da kokon nan. Fitsari yake sani sosai in na sha na tafi school. Har da wani bacci bacci. Umma, gaskiya in kina so in rinƙa fahimta kuma Umma, daga Monday zuwa Friday shayi da ƙwai sai kin sa, ba wai sai kin sa madara, ban son bread, shi zaki rinƙa min sai Saturday. Sunday ki rinƙa yin koko, kin san ranakun ba inda zani sai Islamiyya da yamma. Murmushi Umma ta ce ki dai ce Nana jarin daddawan zan kwashe in cinye miki a cikin ki. Ta ce a'a fa Umma, ba haka nake nufi ba, so nake ba haka nake nufi ba. To Umma, sau uku a sati. Umma murmushi ta ce ki dai ki shirya, bari in je in sa ɗumamen tuwo. Ta ce to Ummu na. A gurguje ta gama ci ta fito sanye da uniform ɗinta, farar riga tas da wando green, sai ɗan ƙaramin hijab ɗinta goye take jakarta a baya, a ƙafanta sanye da takalmin sau ciki. Ta dubi Umma da ke bakin murhu ta ce Umma, zan wuce, na ɗauka 50 yau ba zan hau abin hawa ba, na ga baki ciniki ba sosai, 50 ɗin ma na ɗauka ne don in kashe in na ga dama. Umma ta yi murmushi ta ce to baki abin magana, ya za a yi ki je makaranta ko a ƙafa? Da akwai tafiya ba kuma na ga 7:30. Turo baki ta ce Umma, ki barni zan je haka, kafin 8:30 na isa makaranta. Na ma je da wuri, wasu har 9 suke zuwa. Murmushi Umma ta kuma ƙarowa ba adadi ta ce to a dawo lafiya, Allah ya tsare, Allah ya miki albarka. Ta ce amin Ummu na, kafin ta fice a gidan da gudu. Ummu murmushi ta yi da girgiza kai ta ce Nana 'yan gidan ba wayo. Ta ci gaba da fifita wuta da take ɗumame. Nana ko sai da ta yi tafiya sosai, kusan 9 saura ta isa gate ɗin makarantar su. Daidai gate ɗin ta iske ana taron latti. Wani waro ido ta yi tare da malamin, ta wani galla masa harara. Ta yi kamar za ta juya sai ta dawo ta ce malam, ka bari in wuce, in an ɗauke ni mutu, in an doke ni mutuwa nake. Gwalo ido ya ce mutuwa kuma? Ta ce ƙwarai kuwa. Ya ce ai ko sai dai ki mutu amma sai na doke ki. To fa bari mu dakata a nan. Ya za ta kaya tsakanin Nana da malaminta? Shin idan ya doke ta za ta mutu ko kuma za ta tsaya a haka? To ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.